Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara, mai suna Kazimiya Herbal Medicines, wanda ita ce take ɗaukar nauyin kawo muku shi. Ku yi haƙuri, za ku ji ina cewa Mu Gyara Mata saboda mu ne masu tashar channel Mu Gyara Mata. To kuma mun raba aikin ne, wannan muna kawo muku abu muna nuna muku yanda yake, wancan kuma muna yin bayani, cikakken bayani. To insha Allah hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar muna kawo muku abubuwa da kuma fa'idojinsu cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba, yanda za ku yi amfani da su. Yanda za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. To wannan kamar yadda kuke gani kaltufa ne, kuma apple cider vinegar ake ce masa da Turanci, da Larabci ne ake ce mar kaltufa kamar yadda kuke gani kaltufa, kaltufa. Nan kuma gashi nan natural cider vinegar, natural cider vinegar, gashi nan premium quality. To wannan shine kaltufa kuma apple cider vinegar. A nan za ku ga kaɗan daga cikin amfanin shi. Sun sa yana magance matsalolin ciki, sannan kuma yana ƙone ko kuma yana narkar da tsakuwoyi da suke taruwa a ƙoda, sannan kuma yana rage yawan jin amai, sannan kuma yana rage ƙiba, sannan yana saukar da hawan jini, sannan yana rage ƙiba again, yana rage ciwon gaɓoɓi, ana wanke ganyayyaki da shi da vegetables, sannan kuma yana maganin ciwon haƙori, sannan kuma yana maganin ciwon jiki da kuma sauran matsaloli. Kaɗan kenan da suka faɗa. To wanda daga cikin fa'idar da mu faɗa ba daga cikin waɗannan fa'idojin da suka faɗa ba ne ba, wasu fa'idojin za mu faɗa daban. To shi ne muka ce to bara mu yi bidiyo a kai domin mu faɗa ku ga ku san su kuma ku ga yadda ake amfani da su. Kamar yadda kuka sani, wannan shi ne kaltufa, kuma ana magunguna da shi daban-daban kamar yadda muka nuna muku. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana a kaltufa apple cider vinegar, yana magunguna daban-daban, yana da tasiri kuma yana da fa'idoji daban-daban wanda idan mutum ya amfani da shi lallai zai ji daɗi kuma zai gode mana. To a cikin kaɗan daga cikin amfanukan shi ne rage maganin ƙurajen fuska. Idan fuskarki tana ƙuraje, dattin fuska, to in Allah ya yarda za ki yi amfani da kaltufa, wannan ruwan da kuke gani. Shi wannan akwai abin da ake cewa ma'ukal. To ma'ukal daban, kaltufa daban. Da muna da ma'ukal ɗin da mun nuna muku. To amma shi wannan kaltufa ne, za mu nuna muku ma'ukal ɗin ma nan gaba in dai mutum yana bibiyan mu. Yana da tsami kuma da tuffa ake yin shi, wato apple. Apple. Da apple ake yin shi da kuma wasu sinadarai. Yawwa. To idan misali mace tana da ƙurajen fuska tana so ta nan, kun ga irin kowanne fa'idar abu ba wai da ka muke ba, muna kawo muku ne based on yanda ya zo a littattafai na addini da kuma yanda aka kawo yanda za a yi amfani da shi a magance matsaloli. To shi wannan kaltufa ɗin, idan mace tana fama da ƙurajen fuska, tana fama da ƙuraje a fuskanta, to yanda za ta yi shi ne za ta nemi wannan kaltufa ɗin kamar murfi biyu ko kuma cokali biyu, kamar murfi biyu ko cokali biyu, kamar murfi biyu ko cokali biyu. Yawwa, sannan sai a samu ruwa kamar murfi biyu shi ma ko cokali biyu, kamar murfi biyu ko cokali biyu, sai mace ta samu auduga. Idan ta kwaɓa shi ya zamana kamar ta zuba shi a ta zuba ruwa cokali biyu, ta zuba kaltufa cokali biyu, tana da ƙurajen fuska, to sai ta samu auduga. In ta samu auduga sai ta gauraya su, sai tana dangwala da audugan nan,